Mata Allah ce ki sarauniya.
Dakata in dararo. Ban tambaye ka ba. Alhaji, kana nufin ka ce min har ƙarfe 1 dare kana ofis? Ya kamata ka ji tsoron Allah, bai kamata ka dinga yin abin da kake yi ba wallahi.
Amma ke dai ba kya tsoron Allah. Idan kika mutu da wannan hali irin naki, ba za ki shiga aljanna ba. Duk irin ƙoƙari da wannan bawan Allah yake a kanki, yayi a kanki, yayi akan ƴan uwanki, amma duk ba za ki gode wa Allah ba. Samun miji kamar mai gidana a yanzu abu ne mai matuƙar wahala.
Faɗa mata gaskiya, Mudi.
Ya ɗauki ɗawainiyar ke, ɗauki na ƴan uwanki.
Kana nan da zance ya ɗauki ɗawainiya ta, ya ɗauki ɗawainiyan ƴan uwana. Wani ƴan uwana ne ka sani har da yake bin kansu yake kyautata musu?
Kullum muka fita da safe, ba ma zuwa ofis saboda ɗawainiyar ƴan uwanki. Mukan je ɗakunan ƴan mata da gidaje guda bakwai, ya ba su kuɗin abinci, ya ɗauki ɗawainiyar su, ƙarshen shekara ya biya musu haya.
Mudi!
Alhaji, rabu da ita, wallahi yana faɗa mata gaskiya. Wannan abu da kike ba akan hanya. Nan muka tashi kwanaki, hutun sati 2 aka ɗauka, aka tafi Shagamu, muka je muka gano ƴan uwanki na Shagamu, muka wuce Tafa muka gano su, muka dawo Mararraba muka gano su, har Lokanta sai da muka Kai, amma ba za ki gode wa Alhaji ba?
Mudi!
Kullum haka Alhaji yake shafe wuni guda suna ɗaki, ni ko ina waje ina jiran su. Sai dai in je in sayo musu abincin rana, na ce sayo musu na marice kan mu dawo gida, amma ba za ki
Kai, dakata! Kana ce ɗan uwana.
Dan uwanki ne da kullum yake zuwa yake musu nasiha. Burin shi ya ga sun koma gida sun zauna sun yi aure. Alhaji ko ba
Ai wallahi idan da wata maƙarshiya da kuke kullawa, asirin ku zai toni, kai ma zan dawo kanka don ba zan to.